Amma idan an zauna za a yi bayanin shi, shi ga an rubuta littafi ma fiye da uku, saboda amfani da muhimmancin zancen da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fada shi a dunkule. Kaga idan mahaifinka in ya ce maka to, idan baka jin kunya ka yi abin da ka ga dama, ko yaro ne ya yi maka laifi za ka mishi duka, sai ka samu suka ce wani ka yi haƙuri, wani ka yi haƙuri, suka ce ba zan yi haƙuri ba, aka ce ka yi haƙuri, ka ce ba zan yi haƙuri, shi aka ce to in dai baka haƙuri ka yi mishi duk abin da kake so. To kaga a wannan lokaci cewa in baka yin haƙuri ka yi mishi duk abin da kake so, to ka san kaman cewa lalle abin da aka faɗi maka nan ba yabo ba ne. Kenan ne saboda baka da kunya sai zaka ce ka ayi ka yi mishi abin da kake so. Amma lokaci da aka ce ka yi haƙuri, ka ce to na yi haƙuri ba zan mishi kuma, kaga ba za a gaya maka wannan cewa ka aikata abin da kake so ba, sai dai a ce maka kamar to mun gode, Allah sa maka albarka, Allah kai kaza. Amma duk lokacin da zaka ji babban mutum ya ce to mun ji, yi abin da kake so, to wannan ke tabbatar da cewa kamar tun daga nan an tun fahimci wanda ake magana da shi da aka ce yayi abin da yake son nan mara kunya ne. To shi sa Allah sallallahu alaihi wasallam ce iza lam tastahi, idan in baka jin kunya, fasna ma shita, ka aikata duk abin da kake so. To idan kai kuma in ka aikata abin da baka duk abin da kake so saboda baka da kunya, Allah subhanahu wa ta'ala kuma na gaya mana cikin Alkur'ani ya ce i'malu ma shi'tum, ku aikata duk abin da kuka ga dama. Innahu, shi Allah subhanahu wa ta'ala, bima ta'maluna basirun, dangane da abin da kuke aikatawa Allah yana kallon ku. To don haka in kun ga dama ku bauta wa Allah, in kun ga dama ku zamanto masu kunya, ku takaita yin wasu ababa wanda yake Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Domin rashin kunya shi ke kawo mutum ya zauna ya yi ma Annabi Muhammad karya. Rashin kunya shi ke kawo mutum ya zauna ya kirkiri karya ya danganta wa Allah. Rashin kunya shi ke sa mutum ya kirkiro bid'a ya sa ta cikin addini da sunan cewa ibada ne, kuma ya nuna cewa idan an yi ta za a samu lada. Allah ya rufa mana asiri. To don haka shi Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana fa'budu ma shi'tum min duni, ku bautata duk abin da kuka ga dama wanda yake min duni koma bayana. To kaga nan zancen da Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya ma mu da kafirai duka baki ɗaya, to nan zaka san kaman cewa lalle Allah subhanahu wa ta'ala yana tabbatar da cewa kamar in kun ga dama ku bauta ma duk wani abin da kuka ga dama, ni Allah ina kallon ku. Inna rabbaka labil mirsad, Ubangijinka yana madakata, yana jira kowa yayi duk abin da ya ga dama. Wanda zai bauta wa Allah ya bauta wa Allah. Wa hadainahu najdai, Allah musu Allah mun ajiye muku hanyoyi guda biyu, hanyar shari'a da hanyar bata, kuma muka bayyana muku wannan hanya ne hanyar bata, muka bayyana muku wannan hanya hanya ne na shari'a, kuma muka nuna muku duk wanda ya bi hanyar bata ga irin sakamakon da za mu mishi gobe kiyama, duk wanda ya bi hanya ta gari kuma ga irin sakamakon da za mu mishi gobe kiyama. To shi sa mutum muhayyar ne, mutum ba mujbar ba ne. Mutum duka an baka zabi, ka zabi makanka. In kana jin kunya to ka kama addinin Allah, ka kama hanyar annabawa, ka kama sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma idan mutum in dai baka kunya to ka kama shirka, ka kama bid'a, ka kama cin amana, ka kama duk wani abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana saboda ka tara duniya. In baka kunya ka kama, ka samu duniyan, amma gobe kiyaman nan kai makanka kuka. To don haka kunya shi ke sa mutum idan ya tashi in zai yi duk wani abin da Allah subhanahu wa ta'ala bai so, duk abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hana, shi ya zauna ya yi tunani, ko da ma ya yi, za ka ga kamar ba shi cikin kwanciyar hankali, yana ga kamar lalle ya yi rashin kunya kuma ya yi abin da bai dace ba. Idan an ce kunya, kada ka yi tsammanin kamar ka ji kunyan surukinka, ko ka ji kunyan makwabcinka, ko ka ji kunyan malaminka, ko Ko ka ji kunyan wani ɗan uwanka mutum, shi kawai ne kunya. Babban kunya shine ka ji kunyan saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, ka ji kunyan karya dokan sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Domin haka Allah subhanahu wa ta'ala yake yabon muminai, yana jingina musu, saboda me? Su sun ji kunyan abin da Allah bai so, shi sa ba su aikata ba, kuma sun bi sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, shi sa Allah ya yabe su, ya ce: "Qad aflaha man zakkaha wa zakara isma rabbih fa salla." Kuma wannan zance da muke fadiwa duka zancen daga Alkur'ani, daga kuma sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa Allah ta'ala ce mana: "Inna haza la fi suhuf al-ula, suhuf Ibrahima wa Musa." To yanda mutum baka jin kunya wurin aikata duk abin da kaga dama, wurin wa Allah shirka ne, domin yau za ka ga mutane, sawa'un maza ko mata, abu uku yana hallakar da al'umman musulmi, amma za su riya cewa kamar su suna jin kunya. Za ka ga mace ta shiga mota tun daga wani gari zuwa wani gari, macen aure ne, macen aure ne. Idan ta shiga wannan mota, ina za ta? Za ta church ne, za ta je neman mpaebɔ, wai ba ta samun haifuwa, ko kuwa a'a, ɗanta ne ba lafiya, ko kuwa ita ne ba lafiya, ko kuwa a'a, wai talauci ya dabaibaye ta, za ta je wurin pasta ya taya mata addu'a, ko za ta je wurin mai turu, mai turu ya mata addu'a. Idan za ta, me za ta yi? Idan ta sauka, lokacin da za ta doke mararaban da za ta je wurin wannan pasta, nan da nan she ta nade mayafinta, mayafin darajanta, she ta nannade duka ta sa cikin bagi, she ta zamanto kamar su. Tana jin kunya a ce an ganta da mayafi ta je wurin pasta, wai ta je neman addu'a ko ta je neman biyan buƙata. Tana jin kunya a ce an ganta da mayafi ta je wurin mai turu, wai ta je neman biyan buƙata. To kaga nan ta ji kunyan mutane, mutanen duniya wanda ba sa iya kulla mata komai, shi bata ji kunyan wanda zai iya kulla mata wani abu ba. Wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Tana ganin cewa wani abu ne ɗan kaɗan, domin wasu tunaninsu kenan, suna ganin cewa idan ta je wurin ɔsɔfoɔ ko wurin pasta ko wurin mai turu ko wurin 'yan tsubbu ko wurin 'yan boka ko wurin 'yan bori, idan in sun yi musu wani su dabarunsu, wani tsafe-tsafensu, in buƙata ya biya za ta tuba. Wasu tsammanin su kenan, suna ganin cewa in buƙata ya biya za su tuba, shi yasa buƙata ya biya nan da nan za a tuba. Don dama malamin da ke karantar da addini, wanda zai ce Allah ya ce a yi, Allah ya ce a bari, Annabi Muhammad ya ce a yi, Annabi Muhammad ya ce a bari, ya kawo ayan Kur'ani, ya kawo hadisi. To a yau zamanin da muke ciki, a idanun masu ne masu wanda suka ɗauki duniya suka aza a goshinsu, suna ganin waɗannan mutane idan ana lissafin nagartattun malumma, malaman da ake kiransu malumma a wannan zamani, su ba a kiransu ciki. Saboda su malamai ne, su kullum shi su ce haramun, kullum shi su ce haramun, ba su taba cewa halali. Kuma na biyu, su kuma ba yankan yau ba ne, ba gashin yau ba ne, ba cin yau ba ne, a'a, waɗannan malamai ba su da alaka da wannan. Su dai kullum shi suke mutum ya gyara zuciyar shi, kullum batun kabari, kullum batun azaban kabari, kullum batun Annabi ya ce, su dai abin da ya dame su kenan. To don haka su waɗannan maluma da su ake ba. Idan ka ji an ce sheikh, ko ka ji an ce wani malami ne, wani yana da rauhanai, ko wani yana da hadara, to an san irin waɗannan malumma. To su waɗannan malumma yau su ne za ka gansu suna cikin manya-manyan motoci. Idan ka ji mota na nishi, yana kara, yana tafiya a sannu, yana rangwada kan titi, idan ka kalli za ka ga kamar wanda ke cikin nan ba malamin da ke karantar da addini ba ne, malamin da ke zaune gida ƙarƙashin buzun shi yana cin albarkar makaranta ne. Su ne waɗanda mata ke zuwa wurin su neman haihuwa, ana zuwa wurin su neman kasuwa, za a je Dubai, za a je China, za a je ina ne, za a je kasuwanci, a duba a ko sa'a ko a duba a'a, idan an ta ya za a yi a bi immigration. To kai kuma idan an zo wurinka, abin da za ka ce ne, Annabi Muhammad ya ce, Alkur'ani ya ce, to ba ta kai ake ba.
To duk waɗannan tabargaza da suke yi duka, tsammaninsu su suna yi ne a waye gari gobe sun tuba su dawo, lokacin suna ga kan bukatar su ya biya. To ai Allah kuma ba a yi mishi wayo. Allah ba a yi mishi wayo. To shi sa Allah subhanahu wataala domin ya bar mu sani, in kai baka jin kunyan Allah, to Allah kuma ba zai ji kunyan ka ba. Sai sa ya ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha, fa amma allazina amanu faya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, wa amma allazina kafaru fayaquluna madha arada Allah bihadha mathala, yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wa ma yudillu bihi illa al-fasiqun. Allah subhanahu wa ta'ala cewa inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki na cewa la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan, Allah bai jin kunya ya buga misali da ma ba'udatan, ko da ƙaramin abu kwatankwacin sauro. Ma ba'udatan, ko da kankantar sauro, Allah ba zai ji kunya ya bayi misali da shi ba. Fama fawqaha, ko abin da yake kankantan shi ya fi sauro, Allah ba zai ji kunya ya buga misali ma bayi da shi haka ba. Fa amma allazina amanu, amma waɗanda suka yi imani da Allah, suka san cewa lalle abin da Allah ke faɗi wanga babban al'amari ne, fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, sai su gane cewa wallahi abin da Allah subhanahu wataala ke faɗi wa magana ne mai girman gaske, ko ya kamata a yi riko da shi. Wa amma allazina kafaru, waɗanda suka doki duniya suka sa a gabansu. Idan an ce kafaru, kamar tsammanin kamar idan mutum kana sallah kai baka ciki, in dai kana sallah ka kaucewa hanyar Allah, kana cikin shirka, kana cikin yan boka, kana wurin zuwa wurin asafuwa, kana cikin fa'amman lazina kafaru. Waɗanda suka kafirce wa Allah suna cewa ma za arada Allah bi hadha masala, me Allah ke nufi da wannan misali? Da yake ba su fahimci ba, suna ga ai wannan misali ne kawai aka buga, to yayi Allah zai buga misali da sauro? Shi Allah ya ce yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira. Wannan misali da Allah subhanahu wa ta'ala yake bayarwa, Allah ya ce wannan misalin nan yana batar da mutane da yawa, kuma yana shiryar da mutane da yawa, yana shiryar da muminai, saboda muminai sun san idan Allah in yayi zance, to suna ga wannan zancen na ya da muhimmanci fiye da yadda suke tsammani, ya kamata su yi riko da shi kuma akwai amfani. Amma waɗanda suka sa duniya gaba, su ba sa son su ji an ce haramun. Su duniyan nan sun doke sun sa cikin zuciyarsu ba kan hannunsu ba, domin Allah cewa bal tu'thiruna al-hayatad dunya, su suna so a ce sun ci gadon duniya ne gaba ɗaya, duk wani kayan alatu na duniya, kayan sha'awa, kayan jin daɗi, kayan morewa na duniya, kayan wani alfarma na duniya, suna son a ce suke da shi. To Allah kuma ta cewa walal akhirat khairun wa abqa, walal akhiratu khairun wa abqa. Allah subhanahu wataala ce ranar lahiran nan kuwa shine khairun, mafi alkhairi, wa abqa, kuma ita ce mafi wanzuwa. To don haka ma indakum yanfaddu, duk abin da kuke da shi a hannunku, duk wani jin daɗi da kuke da shi a hannunku, duk wani gata kuke da shi a hannunku, yanfaddu, a waye gari a tashi, in ku ba ku kare kun bar shi ba, to ya kare ya bar ku. Wa ma inda Allahi baqi, kuma abin da ke wurin Allah subhanahu wa ta'ala ita ce abin da za ta zamanto tana wanzazziya, ba za ta kare ba. Allah ta'ala ce wannan magana da shi Allah ke ce inna hadha la fi suhufil ula, yana cikin littattafan mutanen farko, sufi Ibrahima wa Musa, yana cikin littafin Annabi Ibrahim da kuma littafin Annabi Musa alaihi salam. To don haka ya mu bayan Allah mu san cewa kunya abu ne da yake da girma, abu ne da yake da amfani. A ce mutum ka alakantu da abin da ke kira kunya, ka tarbiyyanci 'ya'yanka su kuma su zamanto masu kunya, har jikokinka ka tarbiyyance su su zamanto masu kunya. Idan su zamanto masu kunya, rayuwarsu zai kyau, duniyarsu zai kyau, lahirarsu kuma zai kyau. Kai kuma za ka samu baya mai kyau. Wannan kunya da suka alakantu da shi zai zamanto maka guzuri ranar tashin kiyama, domin duk wanda Ya zamanto mai kunya, an tarbiyyance shi da kunya, to idan zai aikata wani abu abin da Allah bai so, to kunyan nan zai hana shi, ba zai aikata ba. Abinda muka faɗi da muka kuskure, Allah ya fi mana, wanda muka faɗi zaman daidai, Allah ba mu ladan shi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam tasliman kaseera. Aktafi bi hadha al-qadr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.